To fa, wata sabuwa. Hassan Makeup ya fusata bayan an saki bidiyon tsiraicin wannan budurwa, inda ya fito ya dinga faɗace-faɗace ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wanda kuma a ƙarshe Hassan Makeup ya ce lallai ya ɗauki alƙawarin cewar zai auri wannan budurwa matuƙar za ta aure shi ko da wani lokaci. Idan irin haka ya taso, sai ka ga mutanenmu da dama sai su ce za su auri mace in dai har za ta aure su, wanda kuma lallai ita ba ta gaya musu cewar ta rasa mijin aure ne ba. Duk da irin wannan cece-kuce da ake ta yi, hatta saurayinta wanda aka yi tunanin zai aure ta kwanan nan, kuma ake ganin cewar ƙila sakin wannan faifan bidiyon tsiraicin zai sa ya fasa aurenta, to shi ma ya fito ya yi magana, inda ya ce gaskiya yana nan kan bakansa, ba gudu ba ja da baya. Ita dai wannan budurwa, shi tsakaninsa ga Allah, tunda dai ya riga ya niyyar aurenta, to lallai shi fa har yanzu yana nan kan bakansa zai aure ta. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya irin haka lallai ya taɓa faruwa, lokacin da wata jarumar Kannywood ita ma aka saki wani faifan bidiyon tsiraicinta. A wannan lokaci jama'a da dama suka fito suka dinga faɗace-faɗace, musamman da yake lokacin lallai babu kafafen sada zumunta irin yanzu. Mafi yawanci sai dai gidajen rediyo ko kuma gidajen jaridu. Lokacin waya ma mafi yawanci ba kowa ne ke da waya mai kyamara ba. To a wannan lokaci bayan an saki wannan faifan bidiyo, haka mutane su ma suka dinga fitowa suka dinga cece-kuce, musamman malaman addini, tunda abin ya zo dab da azumi ne. Duk wanda zai fara wa'azi, za ka ji wani lokaci ko bismillah ma bai farawa da ita, sai dai ka ji ya fara zagin 'yan fim, inda za ka dinga ji yana kiran su da 'yan iska, wanda kuma da dama shi wannan abin mutane wani lokaci suna barin shi a matsayin ƙaddara ne. To amma ko da wani lokaci malaman addini sun yarda akwai ƙaddara, to amma kuma akwai ganganci, sannan kuma akwai son zuciya. Duk da dai shi wannan faifan bidiyo ba a san ta wani hanya ne ya bi ya ɗauke shi ba, inda wasu suka faɗa kamar Hassan Makeup ya ce lallai ya ga bidiyoyin aƙalla sun kai kala biyar, wanda ya ce wasu bidiyoyin ta ɗauka da kanta ne, wani kuma bidiyon shi wancan shi ne ya ɗauka da kanshi, inda ake gani lallai da sakakin yarinyar nan, inda wasu da dama suka fito suka ce lallai wannan yarinyar 'yar iska ce, dama ta riga ta saba, inda kuma wasu suke ganin cewa a'a, wannan yarinyar bata saba ba, domin irin abubuwan da aka ji tana faɗa a cikin wannan faifan bidiyo, inda kuma wasu da dama suke cewa ƙila yarinyar nan ya riga ya yaudare ta ne, ya ba ta kayan maye, dalilin da yasa kenan ya samu yi wannan fasikanci da ita. Kowa dai da irin abin da zai fito ya faɗa. Allah shi kaɗai ne ya san gaibu, sai kuma su biyu su suka san me suka shirya. Ko da wani lokaci kowa dai ya san irin wannan abun haka ba ya taɓa faruwa haka banza ba. Dole dai akwai wani kuɗi da zai ɗauka ya bata, wanda kuma ba wai ita kaɗai ne ba, akwai mata dubbanai a ƙasar nan tamu Najeriya wanda lalle in an ɗauki kuɗi an ba su za a iya yin wannan abun da su, wanda kuma wasu da dama wai ba ra'ayin kansu ne yasa suke yi ba. Kowa dai ya san irin halin da muke ciki na talauci, wanda duk da irin wannan tsanin da muke da ciki na talauci, lalle malaman addini kwata-kwata ba su taɓa ba da dama cewar mutum ya je ya zina ba, ko mace ko namiji. Lallai sun fi kawo hanya mafita da dama wanda addinin Musulunci ya riga ya zo da shi. To amma mutanenmu da dama za ka ga wannan mafita da malamai suke kawowa ba sa za su bi wannan mafita, ko ba dalilin da yasa kenan wani lokaci akan zo a samu matsala irin haka, abu ya zo ya faru, daga baya mutum ya dinga fitowa cewar shi lallai ya yi nadama, kuma wannan abun da ya faru da shi bai ji daɗi ba. Sannan kuma za ka ga duk wata hanya da aka bullo da ita aka ce lallai ita ce mafita, wanda in ya bi kuma zai samu sauƙi, za a ga mutanenmu kwata-kwata ba su yarda da haka ba, sannan kuma ba sa bin ta. To ko da wani lokaci dama in dai abin da aka ce yanzu Allah da manzansa sun hana ne, kai kuma kace kana da taurin kai, dole sai ka je ka aikata wannan abu, to a ƙarshe fa dole ne ka ga ba daidai ba, domin na tabbatar da a ce yanzu sun guji yin wannan mummunan aikin, to da haka ba za ta faru da su ba, har ma a zo a tona musu asiri, a fito kuma a dinga cece kuce. To amma ko da wani lokaci dama duk wanda yake gaskiya, kamar yadda Hausawa suka faɗa, sun ce lallai dole sai dai ɓata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Cuce ta duniyar lahira, ka cuce ta duniyar lahira, wannan kuma Allah sai ya fidda mata hakinta. Bidiyo ke ma kuma ke ce mahaukaciya, ke ce mahaukaciya. Ina hankalin ke ina tunanin ke ina ilimin ki yake? Kina kallo wai daɗin soyayya, gutsun uwarki. Daɗin soyayya ne saki sa basar mai yanka miki bidiyo ka ta wajen minti, bidiyo ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba biyar ba, bidiyo kala kala. Ki tsaya duka kina zaune kina kallon shi. Inna lillahi wa inna ilaihi bikya masa wayan.
Na ce bikya wasa waye, wallahi baka kyauta ba. In dai har da gaske ne zata yi armi, armata yana sauran sati guda, ka zo kawai haka nan dan armata zata yi armi ka tozarta ta, ka walakanta ta, ka zo ka wannan posta wannan bidiyo, wallahi baka kyauta ba. Bidiyo ba ɗaya ba biyu ba uku, kuma duk inda wani ya tafi wallahi ba ya iska ba, sai in ma iskanci ne kai ka koya mata shi. Tunda inda el iska ce wallahi ba ta rinka kuka wai yuzi kashe ni, wai yuzi kashe ni. Wallahi kin cuci kan, kin cuci ɗan gidanku, kin cuci danginki, kin cuci kan, kin cuci ɗiyan ɗiyanki. Wannan abin ba a taɓa ba irin wannan abin irin na wannan shekarar ba a taɓa ba yi. Bidiyo kan sun yi muni, ko kuma mutane da kuke ci an tura muku bidiyo, ko yanzu dan ban da hankali zan tura muku wannan bidiyo kan wannan masu ƙazamta gani. Bidiyo ka hada ta mai minti 5. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga suna a cikin wayata, wallahi bana tura ba wanda zan tura ma. Bidiyo kan wannan sun yi munin gani, sun yi munin gani. Ka tozarta ta, ka zo to wallahi a duniya ba yarda jama'a, wallahi wallahi ku kiyaye. Na rantsi da Allah, wanda suke suna son ku wallahi ba su ba ne, so san wanka ne. Me san ka baya walakanta ka ba irin haka. So dai so in dai ka so mutum wallahi baka walakanta shi ba irin wannan. Kawai tsime kake ranan irin kista ga muku da kai da mutum kana sirrin shi ka wuto fasta. Ni dai na tabbata wannan matan da muna da wani alaka, wannan matan, wannan saura tsinannin da nake tare da su da sun da ko wani abu na, wallahi da sanin sun mutu sun fasta. Wallahi wallahi nan da sanin sun mutu sun fasta. Nan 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 kika daga baki wai wai ke wani abin ya kuna mana, wannan abin ya bata mana rai. Wai wani wai gama baki da wai ko gama baki ake a kama shi. Ni a gama baki a kama ni, mi na yi miki? Ba mun yi da muka waɗanda ke ba mun yi daɗi ba da ke. Da muka waɗanda ce da ke ba mun yi daɗi da ke, wai zaki gama abokin na shi kuma ya gaya mini. Na ce to ko daga yau ni na ce da game da ita, na ce hal abadan abadan ce tunda daɗin da baka da ita ashe ba shiri ba ne. Dan shi ta ba dama ni ban fasta ba, ban fasta ba daɗin mu ni da ke. Mi na yi miki? Akan mi zaki ce haka nan? Waga ina binki da ciki ɗaya. Ke nake shirin da aka dawa ba shiri ba ne ba. To ni na miki nisa saboda ni ban da bakin uwa ba ne na uba. Na riƙe Allah, na riƙe manzon shi, kwana nake ina addu'o'i, ki kuma sallan ma biki yi. Wai ki daga baki ki ce wai a kama ni, wai ni wai ke kin mance halaccin na yi miki, wai halan wai ke ni kuma ban mance ba, ina tana har yanzu halaccin da na yi miki ban mance ba. In ke kin mance da ma haka wasu matan suke. Ni ina tune, ina tuna abula abubuwan da miki, wai ki daga baki ki ce wai a kama ni. To ni da ke yanzu wa ta kare ma, wa ta kare ma, waye ba a shin duriyar shi? Ke ce. Ni ba na riƙe Allah, na riƙe manzon shi. Tsaya ki ji in gaya miki, tsaya ki gani da idon ki. Kin gani, na riƙe Allah, na riƙe manzon shi, babu abin da zai same ni don mai cin uwarki kullum wannan da shi nake kwana da shi nake tashi. Babu boka ba kuma uwa ta rai uba na rai kuma tana sa mana albarka, kuma ban da bakin uwa ban na uba ko ne unguwa ba ne da baki. Wai ki daga baki ki ce wai a kama ni, wai ku gama baki wai da abokin ki wai a kama ni, kuma shi kuma ya zo ya gaya mini. Wallahi to babu yarda, babu yarda, babu yarda. Tun na tabbata wannan da tana da wani abu na wallahi ta wuce ta fasa shi a social media. To bani da komi ni, bani da komi, ban da komi, ban da aikin yi, ban da salloli cikin dare. Allah na ma godiya, alhamdulillah, mu da Allah sai godiya. Yarinya ba boka ba ko da in ce ma dan me ma zan ce yarinya tsohuwa, iyanki suna nan samari da sarmayi da budurwa iyanki suna nan a makin mutu he ba tsaki wai ke wai na neman followers ne, wa an mance ki, wai ke so ne ki a tada ki har sai kin gama gindi da wani tukwana zaki nemi, har sai kin gama gindi da wani tukwana za a rinka zancen ki. Wallahi kin yi asara, na rantsa da girman Allah. Ai kwalli in ya mutu, wallahi ido in ya mutu kwalli bai ya tada shi. Barki in gaya miki, ido in ya mutu kwalli bai ya tada shi. In kika ce zaki kuma da ni zan miki abin da sai ya lamka wancan na baya wanda na yi miki, na rantsi da girman Allah, ko babu wanda ya isa ya hana ni. Ki ɗaga baki ce wai ku gama baki wai a kama ni. Mi na miki wa gabewa Allah, mi na miki, mi na miki? Ni wallahi a raina ni wannan shirin da muka riƙe wallahi mun shirya ne raɗau, mun shirya raɗau. Wai ashe ku ba shiri ba ne ba, shirin ku ba shiri ba ne. To kusan abin da za ku yi wallahi kusan yanzu abin da za ku ci rinka cewa ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali. Ke kuma wallahi kin ji ko kuma wannan abin da ka yi mata ka to zarta ta duniyar Allah kuma kai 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 wallahi bai duka sun yi kazamtar gani. Wannan bidiyo kan masu mintuna yawa tana wayyo Allah, wayyo Allah, sai an jima.
‘Ya'yanmu ‘yan mata, saƙo kai tsaye zuwa gare ku, kusa ne, duk masifar da ta bujiro fa idan ta ratsu, ke za ta ci, a kuma kanki za ta ƙare. Mafi girman tashin hankali mahaifiyarki, amma ki sani, ita fa uwarki ta haife ki ne kawai, ta zama silar zuwanki duniya. Amma duk abin da za ki jawo sai dai a ce ‘yar wance ce, amma fa ba ita ta yi ba. Sannan kuma duk daren daɗewa sai an ce da ‘yarki, ai uwarki ce te kaza. Uwarki fa ta gama tunda ta raine ki, ta yi silar zuwanki duniya kuma har kika zama mutum. To ita fa ba ta da abun kunyar da za a ce ita ce. Ke kike da abun kunyar da za a goranta wa 'ya'yanki.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.